Kallo ɗaya ya yi mata ya tabbatar babu rai a gangar jikinta. Cikin ransa ya fara furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kana ya ce da mama ta ƙoƙarta su fita da Hajiya Babba zuwa mota. Ku saurara domin ku ji yadda al'amarin ya faru. Mama bata iya bata amsa ba, sai pointing Mamma da Anti Mabaruka da ta yi. Idanuwa waje Zara ta ce, "What? Me ya same su?" Daga haka ta ƙarasa kan Hajiya Babba tana mai riƙe hannunta. Ajiyar zuciya ta sauke, tana faɗin alhamdulillah. Taya ni mu ɗaga su mama, suna buƙatar kulawar asibiti. Shigowar Daddy ne ya sanadiyar miƙewar su tsaye gaba ɗayansu. Da sauri mama ta ƙarasa gabansa, tana nuna masa Hajiya Babba da Anti Mabaruka, don zuwa yanzu magana dai ta fi ƙarfinta. Kar dai ku manta, muna a Babban Gida kashi na 75. Sai mu ci gaba. Da sauri ya ƙarasa zuwa ga Anti Mabaruka. Kallo ɗaya ya yi mata ya tabbatar babu rai a gangar jikinta. Cikin ransa ya fara furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kana ya ce da mama ta ƙoƙarta su fita da Hajiya Babba zuwa mota. Shigowar Anti Na'ima zuwa wurin Anti Mabaruka ya sa Daddy ya dube ta ya ce, "Please help them take her into the car outside." A kiɗime ita ma ta yi kansu. Da ƙyar suka iya ɗaga Hajiya Babba har zuwa mota. Lokacin da suka saka ta, Daddy ya dube su, su duka biyun. Ganin Zara ta ɗan fi nuna alamun hankali ya sa ya tambaye ta, "Can you drive?" Kai ta gyaɗa. Hakan ya sa ya ce, "Ki wuce da ita asibiti. I am on my way, okay?" Daga haka ya koma a ɗan kiɗime. Nombar Mamma ya yi dialing ya ce mata ta same shi a part ɗin Hajjati. Ba a jima ba sai ga ta kuwa. Bai mata wani bayani ba ya ce, "Mu je asibiti, ba zan iya driving ba." Cike da fargaba ta amsa masa da to. Daga haka ta ja shi zuwa asibitin da Zara ta wuce da Hajiya Babba. Sai da suka isa tukun hankalinsa ya ɗan kwanta da aka sanar da shi ba mutuwa ta yi ba. Nan ya baro Mamma a can, ya ce in sun tashi komawa su taho da motar Zara. Yana komawa can ya ƙara komawa. Har lokacin kuma babu wanda ya shiga bedroom ɗin mama. Hajjati da ta gan shi cikin tashin hankali ta ce, "Lafiya Umaru?" "Lafiya Hajjati, zauna mana." Zama ta tana binsa da kallon mamaki. Ta ce, "Ba lafiya ba Umaru." "Hajjati, kina gidan nan? Ai yarinyar nan ce. Mabaruka na zo dubawa, na kira layinta baya tafiya." "Ai sai ka ce min na raka ka, bari na dubo ta. Hala tana can tana barcin nan nata na asara tunda yaron yana wajen Alhaji." Ita ma dai abin da ta gani ya ɗaga mata hankali, amma kuma sai zuciyarta ta yi wani ƙarfi a lokacin. Fitowa ta yi waje. Ganinsa tsaye bakin ƙofar ya sa ta dube shi ta ce, "Umaru, ita ma ta rasu wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shigo ka gani, wallahi babu rai a jikinta." Ajiyar zuciya ya sauke tare da bin bayan Hajjati. Dama ita ɗaya ce tunaninsa, tunda ta yi tawakkali ya sa ya ɗan yi mata nasiha. Hawaye kawai take sharewa. Nan ya ce ta koma can ɗakinta, zai kira ya sanar da kowa. Kamar yadda ya faɗa haka kuwa ya kira ‘yan uwansa ya fara da su. Yana sanar musu ya kira wani ma'aikacin gidan TV, ya ce don Allah a yi passing sanarwar jana'iza a estate ɗinsu. Daga nan kuma ya shiga group na family, nan ma ya sanar. Tabbas dukkan mai rai mamaci ne, amma kuma abun ya so ya fara ɗaure kan kowa. Yaushe aka tashi daga wasan sunan? Abun da ko guduwan hawa ba a yi ba, amma yanzu a ce musu wai ta rasu? Ko don al'amarin Allah ya kere hakan. Nan gaba ɗaya family ya ɗauki batun mutuwar, kowa sai addu'a yake mata. Shaida kan mai kyau ta samu. Ba ta da abokin faɗa a rayuwarta, 'cause irin mutanen nan ne da ba su shiga abun da bai shafe su ba. Ba ta da rowa, hatta ma'aikatan gidan sun san da haka. Idan kaya ne, haka za ta ɗinka kawai ta bi duk masu hidima da gidan ta raba musu tun lokacin da ta fara aiki. Allah sarki, Allah ya yi miki rahama Anti Mabaruka. Ɓangaren Zara kuwa, daga mama har Momma babu wanda ya ce uffan, kowa dai da abin da yake saƙawa a zuciyarsa. Ganin mama ba za ta faɗa mata abin da ke faruwa ba, ya sa ta tambaye ta. A lokacin da ta sanar da ita abin da ke faruwa, sai da ta kusa faɗuwa ita ma, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take maimaitawa. Babu shakka wannan mutuwa ta duke ta, fiye ma da ta late Yaya Sadauki. Duka duka yaushe ma magarib ta yi aka watse daga taro, amma yanzu a ce Allah ya yi wa Anti Mabaruka rasuwa? Gaskiya akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ke faruwa da bamu da masaniya a kansa a babban gida. Amma menene? Cewar Zara.
Zara dai cikin motarta ta koma tana alhinin irin wannan mutuwa da ake musu cikin ƙanƙanin lokaci. Nan kuma ga jikin Alhaji Baba da shi ma ya ƙi daɗi. Wani abu da ta tuna ya sa ta dafe ƙirjinta. Matar ko mutumin da ya yi attempting halaka Little Sadauki, ta faɗa a ranta. Akwai wanda ke da alaƙa da mutuwar nan cikin gidan nan. Lokaci ya yi da zan fara aikina. Ƙarfin gwiwar da na rasa a baya zan dawo da ita. Allah ya yi maka rahama, yayana. Matar yaya, ke ma Allah ya yi miki rahama. Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, ko ma waye ke da hannu a wannan ta'addanci da ake mana, in har na gano shi ba zan sarara masa ba. Su ma waɗannan matsafan da sannu zan gano su waye. Hannunta ta haɗe guri guda tana ɗaga kanta sama, ta ce, "Ya Ubangiji, ka bani nasara akan maƙiya da kuma magauta waɗanda ke bibiyar wannan ahali da sharri. Ubangiji na, ka bani ƙwarin gwiwar da zan tunƙari kowanne mai nufinmu da sharri. Ya Rabbi, jinina da kuma rayuwata fansa ce a yanzu ga ahalina. Ubangiji, ka bani ikon gano wannan ɓoyayyen al'amarin da ke kewaye da babban gida." Hawayen fuskarta ta goge da hankicif ɗin da ya yi mata kyautarsa tun yana da rai. Kana ta sheƙi ƙamshinsa da har yanzu bai gushe daga jiki ba. Idanuwanta ta lumshe tare da fitowa waje, tunawa da ta yi ba ta yi sallah ba. Masallacin da ke cikin estate ɗin ta nufa, daga nan ta yi sallah tukun ta dawo wurin su mama waɗanda suka yi jugum. Allah dai ya taimaka ma a around 10 PM aka sallame su. Zuciyar Hajiya Babba a raunane suka koma gida. Hawaye kuwa ya yi ƙaura a idanuwanta. Kuka ma ya ƙi zuwa, sai dai na zuciya wanda ya fi ciwo. Daren ranar ma dai wannan ahali da dama ba su rintsa ba. Yayin da wasu kuma suke can suna murnar samun nasara da suka fara. Little Sadauki kuma a wurin mama ya kwana. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe aka kai Anti Mabaruka gidanta na gaskiya. Ubangiji Allah ya yi mata rahama, ya sa ta dace, ya kuma sa rayuwar can tafiye mata nan gidan duniya. Rashin mai shayarwa a cikin familin, ga kuma yadda Little Sadauki ke kuka alamar yunwa tana addabarsa, ya sa Zara ɗauko sauran kuɗaɗen nan da late Yaya Sadauki ya basu su gama har haɗa wayoyinsu. Kana ta je ta karɓo Little Sadauki daga wurin mama, ta ce ta kawo shi ta jijjiga shi. Tana karɓansa kuma sai ta fice daga gidan ta nufi asibiti da shi. Wata ƙwararriyar nutritionist ta samu, ta mata bayani cewa yaron mahaifiyarsa ta rasu. Babu kuwa mai shayar da shi, gashi kwanansa 10 ne a duniya. Daga ƙarshe dai ta bata shawarar a haɗa masa formula feeding kawai. Nan ta rubuta mata requirements ɗin, ta ce su yi, kana ta kwatanta mata yadda za ta yi constituting nasu. Daga nan Zara ta saba Little Sadauki a kafaɗa suka wuce mota. Sai da ta sayi komai na buƙata, kana ta koma gida. Lokacin kuma har ya yi bacci abinsa. Kwantar da shi ta yi a bedroom ɗin Hajjati, sannan ta shiga ta fara harhaɗo duk wani shirgi nasa. Daga nan kuma ta fara ƙoƙarin constituting formula ɗin. Cikin sa'a ta gama, kamar jira yake ta gama haɗawa, ya tashi yana tsala ihu. Yadda aka kwatanta mata, haka ta fara feeding nasa. Cikin ikon Allah kuwa sai gashi yana sha a yunwace. Sai da ya ɗauke kansa da kansa tukun Zara ta haɗa ruwa, ta wanke shi, ta saka masa kaya sannan ta goya shi. Kafin ka ce me, bacci ya ɗauke shi. A lokacin da Zara ta fito falo, duk sai suka bi ta da kallon mamaki. Mama na tambayar ta ina Little Sadauki. Ta ba su amsa da faɗin bacci yake. Bacci kuma? Suka faɗa a tare. Nan Zara ta musu bayani dalla-dalla. Hajjati har da hawayen farin ciki tana ƙara sakawa Zara albarka, don kuwa abin da ya tsaya mata a rai kenan. Yaya Ishak kuwa tun ranar sunan Little Sadauki ya yi fushi da Zara. Ya ma riga ya yanke shawarar tunkarar magabatanta da maganar aurensu tun kafin wani ya masa overtaking. Life. Ɓangaren Zara kuwa gaba ɗaya yanzu sai a hankali. Tana dawowa daga school za ta zo ta amshi Little Sadauki. Karatun kirki ba ta yi a gida, shi yasa ta tsara in sun gama lectures za ta ke tsayawa ta yi karatu. In ta dawo kuma lokacin Little ɗinta ne. A yanzu ma dai kwance yake a gabanta, ta zuba masa idanuwanta. Kau da kanta ta yi gefe, ganin mutuwar yayanta na shirin dawo mata sabuwa, ya sa ta kunna wayarta tare da shiga videos. Ba da son ranta ba ta taɓa waƙar Salim Smart. Ba ta yi ƙoƙarin katsewa ba, ta kasa kunne tana saurare. Ta faɗa tana sauƙe ajiyar zuciya. Haka kawai sai ta tsinci kanta da dialing nombar Yaya Ishak. Bayan ta gama ringing ya kira ta. Kamar kada ta ɗauka, sai kuma ta ɗauka. Lamarin bai tsaya a nan ba.
Akwai wani sirri da ke shirin bayyana. Ku danna subscribe domin mu haɗu a kashi na gaba. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.